Ya ce malam, ina da ɗan uwa yana yin harkar ball, shine yake ɗaukar nauyi, zan ɗauki nauyinsa ya fita ƙasar waje domin an fi samun kuɗi a can. In an cimma gaci to ni ma ina da fasenta na. To malam, ya halatta na sa kuɗi na ko na taimake shi? Allah ya saka da alheri. Ita harkar bal ba za ka taimaka mutum ya yi bal ɗin ba, amma ya ƙware a bal ɗin ko ba yadda za ka yi da shi, saboda malamai sun mai da ita sana'a. Akwai malaman da suka ce ba yadda za ka soki mutum don yana bal yana tara kuɗi, don ba saƙo yake ba. In dai za a kiyaye ita kan kanta bal ɗin ba kanta aka yi hukunci ba, abubuwan da suka kewaye ta ne su ne suke zama saɓo. Kamar da kowane sana'a ma saɓo zai iya kewaye ta. Ko? Sallah, lokacin sallah ya tsaya a yi sallah. Ko? Azumi, an a lokacin tafiya ne, a lokacin zaman gida wajibi ya azumi, lokacin tafiya ne ko wannan dama ana iya sauke azumi a mazhaba Ibn Hazm. Sannan na uku, gajeren wando da cinya take fitowa, shi ma cinyar akwai sabanin al'aura ce babba ko karama, kai al'aura ce ma ko ba al'aura ba ce. Ibn Hazamin ma an ka ba yan bal fatawa da Ibn Hazamin ma cinya ma ba al'aura ba ce, domin Sayyidina Usman ya ga cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan hadisi ya nuna da a ce babban al'aura ce da ya kamata lalle sai a rufe ta, da Annabi zai bar Sayyidina Usman ya ga cinyarsa ba. Da haka shi a tasa akwai al'aura mugallaza, ita al'aura hawa uku ce, akwai manya-manyan su ne duwawu da gaba, waɗannan su ne zama wajibi a rufe su. Sai kuma al'aura ta biyu shine abin nan ya wuce ya zo gwiwa, wando ya zo gwiwa, nan kuma ya wuce cibiya. Sai mutum ya ɗaura zani ya rufe gwiwa zuwa nan, to a musulunci bai tsirara ba. To sannan zai sallah kuma sai wani abu ya hau kan kafaɗarsa sai ya rufe kafaɗarsa, shikenan ya cika. Don za ka je garin da ba sa sa wando ba sa sa riga, kaka je wa'azi ka ce ka kafiran banza, ku da zani kuke sallah. To in ka je nan sai ka duba a halari abin da ya ce maka game da al'auran namiji. Wa auratul rajuli ma baina surrati ila rukubati. Al'auran namiji daga cibiya, in ya daura zani akan cibiyarsa nan bata fito ba, kuma ya daura zuwa gwiwa, to shikenan ya rufe al'aura bai tsirara ba. Da haka in ka je garin da zani ake daurawa za ka yi wa'azi, sai ka koma a halari. Kakka je ka ce ka ga mutsiyatan banza, kafiran banza ba sa sa wando da riga. To ka duba me al'aura a wajen ta'arifin al'aura za ka fitar. To waɗannan abubuwan irin su, to mu'amala da kafirai kuma da ƙaunarsu wannan ba sai a bal ba, a ko ina ana samu. Wani a siyasa ma sai ya mutu akan kafirin, wani a kasuwanci, wani a alaƙa, wani a mai gida. So da haka duk saɓan da suka kewaye bal ɗin za ka ga cewa akwai su a cikin wasu abubuwan ma. So da haka malamai har yanzu ban ga fatawa ƙarara ba da wani malami ya fito ya ce ita kankanta. Ka samu muna yara abin da ya sa muka kyamaci bal, muka yaƙi bal, muka guji bal, an ce mana kan ɗan annabi ake bugawa. Kaji inda rigima ta taso. Muka ba wanda zai buga kan ɗan annabi mu yadda da shi. Da iyayenmu ba sa so mu je filin bal, sai suka ce abin da ya faru tarihin bal. Kafirai wata karuwa ce wata zo ta yi rawa, ta yi rawa a gaban wani sarki, ya sha giya ibugu, sai ce da me za a saka miki? Sai ta ce da kan annabi Zakariya baban annabi Yahaya. Yana bigen ya ce wa sojoji ku tafi ku ciro kan Yahaya a kawo mata. Aka je wa Yahaya yana wa'azi, abin nan Zakariya yana wa'azi, aka tare shi, aka kashe shi, aka filla kan, aka sako a kwano, aka kawo karuwan nan. Shine ta dinga buga shi, sai ta gara, sai a garo mata, sai ta gara, sai a garo mata. Suka ce to kun ji din mai yin bal ainihin wato kan annabi yake buga. To aka dole mu daina kuwa, ya za mu yadda mu buga kan annabi? Aka ce mana na biyu kuma lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini alayhi salatu wassalam a lokacin abin nan, shi ma sai aka yi bal da kansa. To kaji abin da ya sa muka guji bal, muka kyamace ta. Amma da muka yi ta karanta tafan malamai mu ji to wannan tarihin da aka ba mu ya sa muka dinga la'anta yan bal da gudunsu, akwai shi a musulunci, haka ne? Sai muka ta duba littattafai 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 har yanzu dai ka san ku abin da baka kai kansa ba za ka ce babu shi ba, amma ko ba za ka ce akwai shi ba kuma, sannan ko ba ka gina hukunci a kansa ba tunda baka zo ba, ko har yanzu ba mu je inda muka gani ba.
So da haka sai muka tsaye da ita a matsayin kawai wasa ce. Kuma ai ɗan bal ma ba mai shan wahala ma irin ɗan bal, saboda kafin ka iya bal da kuma kafin ka ci bal, kafin ka ƙware a ɗauke ka ka zama ɗan bal har ka zama ƙwararren da za ka samu kuɗi, sai rayuwarka ta kusa fita. Ana gudu, ana gumi. Ka gani? Wani yana ganin shi cewa ɗan bal haram yake ci, shi kuma anan ya zo awo ya girgije kwanan, ya girgiza mudun. To ɗan bal sai ya ci halal. Kai nan da kake nan zaune a kasuwa kana tsinewa ɗan bal, ka girgiza mudu, sai ka shiga wani lil mudaffifina. Shi kuma ɗan bal ka rasa ayar da zaka saka shi a ciki. Ka gani? Duk abin da ba zai hana ka sallah ba, ba zai hana ka tauhidi ba. Kuma yanzu wani abin da 'yan bal suke, wallahi masu arzikin ma ba sa yi waɗanda suka samu. Akwai wani ɗan bal da ya je garinsu ya gina katafaren masallaci, katafare ya yi masallaci, ya naɗa wani liman ahalus sunna. Sai kawai mutane suka ce ba za a yi sallah a masallacin ba, wai ɗan bal ne ya gina shi. Kuma ɗan siyasa zai je ya sato kuɗi fa, ya zo ya gina masallaci har a bikin buɗewa, har a gayyaci sarki da gwamna da waya buɗe. Amma wani ya je ya sha wahala a rana, ya sha waya, ya ci bal ɗinsa, ya zo an bashi kuɗi ya yi masallaci, sai a ce wa masallacin haram ne. To da ina da wani nassi? Haka kawai ake haram? Kawai mutum zai bal, gaya masa abin da zai kiyaye. Ka kula da lokaci, ka kula da addininka, ka kula da kaza, ka kula da kaza, ka kula da kaza. Iya abin da zaka iya kiyayewa ka kiyaye. Mu ma din yanzu ba komai muka iya kiyayewa ba. Kiyaye abin da zaka kiyaye, shikenan. Je ya bal ɗinsa. In ya samu kuɗi ya zo ya masallaci. Akwai wani irin masu kiɗa da waƙan nan. To sai je Ingila an gayyace shi kiɗa. Da ya je sai siyo irin babban injin nan guda biyu. To ya zo masallaci sai ji an ce loudspeaker abin nan, mai wannan injin ya sunansa, amplifier ya lalace. Shi kuma ya zo sallah ran juma'a ya ji ana neman taimako za a sai amplifier. Shi wannan ɗan kiɗan yana da shi a gida, sai je ɗauko sabo kar ya ce gashi ya ba masallaci. To ya za a yi? Ya kamata in an zo malam ya ce to jama'a muna godiya ga wani ɗan kiɗa da rawa da ya kace mako, ko bai kamata a faɗa ba? To shi ne liman ya faɗa, ya ce alhamdulillah kuɗin da aka yi ta tarawa wajen wata kaza sun ƙi taruwa, an samu wani ya kawo gudunmawa. Malam mutane suka yi ta faɗa, don me za a faɗi sunansa, don me ma za a karɓa? Ya ce a ba laifi, ku siyo sabo a mayan masa. Ku siyo ba ya siyo, ko musulmi ne. Wannan abin da kuke ga yana yi sabo ne, ko a je duba nasa saɓon. Shi ma ai man nasiha, kamar yadda kowa yake laifi ake man nasiha. Shi ma musulmi ne, yana sallah yana komai, ko idan yana kaɗe kaɗansa da rairaye sai a je ai man nasiha, a ce ya kamata ka canza. Shi ne a wata nan zafafawan sai gabata da wani amfani. Ka gani? To irin waɗannan abubuwa tuni ne ta nazari da fatoyin malamai.